Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan kafa da nake gabatar da darasin harshen Hausa, naku Yakubu Muhammad Harun. Yau za mu tattauna ne a game da sana'o'in Hausawa na gargajiya. Bahaushe tun ba yanzu ba, tun asalinsa, wato tun fil azal, mutum ne haziƙi, jajirtacce, mai ƙwazo. Don haka al'ummar Hausawa al'umma ce wacce take da zimma wajen neman dogaro da kai ta hanyar koyo ko kuma gudanar da sana'o'i mabambanta a gargajiyance. Waɗannan sana'o'i sun haɗa da ƙira, saƙa, jima, wanzanci, dukanci, farauta, sassaƙa, su da sauran sana'o'in gargajiya makamantansu. Me ake nufi da sana'a? Sana'a wata hanya ce da Bahaushe ke dogaro a kai a gargajiyance ta hanyar amfani da ƙarfin jikinsa ko kuma sarrafa wani sashe na jikinsa ko kuma amfani da ƙwaƙwalwarsa domin gudanar ko kuma sarrafa waɗansu abubuwan da zai riƙa saidawa ko zai riƙa bayarwa ko za a riƙa zuwa ana gani domin samu ko kuma neman abin rufin asiri. A taƙaice, abin da nake nufi a nan shi ne, sana'a hanya ce ta dogaro da kai domin samun abin rufin asiri.